الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na tafsirin Alkur'ani mai girma, tafsiri a taƙaice da ya ƙunshi wato tafsirin Suratu Almujadala har zuwa wato Suratu Tahrim insha Allahu kenan. To amma dai kafin mu shiga, za mu fara sauraron wato tilawa na waɗannan ayoyi masu albarka. To alhamdulillah, a wannan sura kamar yadda muka sani sunanta Suratul Mujadala, ko kuma a ce Suratul Mujadila. Idan muka ce Almujadala, wannan dal ɗin in muka mata fataha, wato yana nufin kai komo kenan da kuma tambaya da neman ansa. Idan kuma aka ce Almujadila, to ana nufin wato mace wacce ta zo tana tambaya, tana kai komo, tana neman ansa daga Annabi alaihi salatu wasalam kenan akan wani abu da ya faru da ita, take neman hukuncin Allah da kuma yayewar Allah akan wannan al'amari. Abin da ya shafi sunan wannan sura kenan, kamar yadda malamai masu tafsiri suka yi bayani. Sannan kuma wannan sura saukakkiya ce a Madina bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma muhimmin saƙo da wannan sura take ɗauke da shi shine bayani na irin ilimi da yalwar ilimi da faɗin ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi, wanda idan mutum ya fahimta kuma ya gano irin wannan ilimi da Allah yake da shi, to lallai zai ji cewa yana tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ta yadda zai bi umarnin shi, sannan kuma ya gujewa saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki saboda wato tsoron azabar Allah da kuma ukubar Allah. Allah ya kiyaye mu. A surar da farko Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Lalle haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya ji zancen wannan matar da ta zo gurinka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wato take yin jayayya da kai ko kuma take yin muhawara da kai, take tambayar ka hukuncin abin da ya faru da ita, wanda kuma bata tsaya akan haka ba, takan je ta dawo. Saboda lokacin da ita wannan mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi mishi tambaya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan jinkirta al'amarinta, yana neman ansa da Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi a kai domin ya yi mata wato bayani don ta samu yayewa akan damuwar da take ɗauke da shi. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai haƙiƙa Allah ya ji maganar wannan baiwa tashi. Wannan baiwa tashi, kamar yadda malaman tafsiri ga baki ɗaya suka ambata, ita ce wato Khawla binti Tha'laba, kuma mata ce gurin wani sahabi da ake kiran shi Aus ibn Samit. Kuma abin da ya faru da wannan mata har ta shiga cikin wannan matsala kuma take koke kuma take neman wato yayewar Allah subhanahu wata'ala akan abin da ya faru da ita shine wato mijinta Aus dan Samit wani abu ya haɗa su na saɓanin fahimta a gida, kawai sai siffanta ta da mahaifiyar shi, wato abin da ake kiran shi zahari, ma'ana kamar ya haramta ta gare shi kenan. Wannan kuma al'ada ce ta Larabawa tun a jahiliya, idan mutum matar shi ta yi mishi laifi yana so ya nuna ya barranta da gare ta, ba zai ƙara mu'amala aure da ita ba, kawai sai ya siffanta ta da mahaifiyar shi ko kuma ya siffanta ta da wata wadda ba zai iya aura ba, abin da ya danganci yar shi ko yar uwar shi wacce ta haramta gare shi. Saboda haka wannan shine abin da wannan bawan Allah ya wa wannan mata. To wannan mata ta shiga cikin damuwa har ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, lallai ina miƙa kokena zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Take cewa Allahumma ilaika ashku hali wa faqri wa hajati ilaihi, ma'ana ina miƙa kokena zuwa gare ka ya Allah akan halin da nake ciki da kuma hali na buƙatuwa da nake ciki da kuma kunci. Wannan bawan Allah Aus dan Samit ya aure ni tun ina budurwa ƙarama, mun hayayyafa da shi, mun samu albarka na aure da sauransu. Sannan a daidai lokacin da na kai wannan mataki na girma sai zo ya ce ya barranta gare ni, ya haramta kanshi a kaina. To lallai Allah ina neman wato yayewarka a ciki kuma ina neman hukunci akan wannan. Take faɗin irin waɗannan kalmomi. Ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mata shi a hukuncin da zai bata ta haramta gare shi, amma kuma yana jiran hukuncin Allah da zai saukar a kai. Haka ta dinga zuwa tana dawowa, ta dinga zuwa tana dawowa. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan sura inda yake bayani akan abin da ya shafi wannan mata. Uwar mumine Aisha take cewa tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake jin sautuka, yake jin komi abin da wato wanda komi bai ɓuya daga gare shi. Lallai na ji wani ɓangare na maganganun wannan baiwa Allah Khawla a lokacin da ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ɓangaren maganganunta kuma ya ɓuya gare ni ban ji ba, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki duk ya ji wannan magana kuma ya saukar da ayoyi yake bayani akan abin da ya shafe ta kenan. Qad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, tana kai koke zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki akan yanayin hali da take ciki, tana tunani akan 'ya'yan da suka haifa tare da shi, tunanin da take idan ta tafi ta bar shi kamar yadda ya ce wato bai tare da ita ya baranta da gare ta, 'ya'yansu za su wulaƙanta. Sannan idan ta tafi da 'ya'yan zai kasance ita mabuƙaciya ce, talaka ce, ba za ta iya ɗaukar nauyinsu ba, saboda haka tana cikin damuwa. Shine wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Alhali Allah Maɗaukakin sarki duk wannan tattaunawa da kuke yi da kai komo da take tana neman ansa, tana neman mafita, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance yana jin ko menene yake wakana. Wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Lalle Allah Maɗaukakin ji ne kuma mai gani. Wannan siffofi ne na Allah Maɗaukakin sarki wanda kuma sunayen shi ne suna ɗauke da siffofi maɗaukaka masu daraja masu kyawu. Siffa ta ji, Allah Maɗaukakin sarki ko menene muka sani Allah yana jin shi, babu abin da yake ɓuya gare shi. Dukkan wato ayyuka na bayin shi yana ya san da su, babu abin da yake ɓuya gare shi, komi a fili yake. Yake cewa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Wato duk yadda muke ɗin nan, wanda ya bayyana magana ko ya ɓoye shi, ko wanda yake tafiya a cikin duhun dare ko da rana ne, to.
To babu wani abu na daga gare shi da yake ɓuya ga Allah. Duk waɗannan ilmomi ne da Allah ya riga ya gama da su. Balma Allah Maɗaukakin sarki abin da ke cikin ƙiraza, innahu alimun bi zati sudur, duk ya san abubuwan da zuciya take sassaƙawa. So a cikin irin haka Allah Maɗaukakin sarki wannan abu da wannan baiwa Allah take ɗauke da shi ya sani, kuma ya saurara, kuma ya san komi tun kafin ya faru, kuma ga amsa kuma ga waraka da ya samun mata. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. To yadda al'amarin yake, duk waɗanda suke yin zihari ga wato matansu daga cikinku ku muminai kenan, Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayani akan wannan hukunci. Gashi dai wannan al'amari ya faru ne ga wannan baiwa Allah Khawla binti Tha'laba. To amma kuma hukuncin ya shafi dukkan al'umma Annabi alaihi salatu wassalam kenan. Kun ga kenan wannan wani alkhairi ne aka samu na samun hukunci. Allah yake cewa abu na farko da za a sani shine mata dai ba iyaye ba ne ga mutane. Babu yadda za a ce matarka ta zama uwa gare ka. In ummahatuhum illa allai waladnahum. Abin da yake sananne shine wato iyaye su ne waɗanda suka haifi mutane. Kun ku ga kenan ai matar mutum bata haife mutum ba kenan. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Faɗin wannan magana ma mutum ya zo ya siffanta wato matar shi da uwar shi, ko kuma ya zo ya haramta matar shi haka kurin, wanda yake wannan ya saba wa shari'a ta musulunci, ɗabi'a ce ta jahiliya. Allah yake cewa lalle masu irin haka, masu faɗin irin wannan magana, suna faɗin magana mafi muni wadda Allah Maɗaukakin sarki baya santa, kuma suna faɗin magana wadda yake ta cika ƙarya. In kana neman cikakken ƙarya ka samu ƙarya a nan gurin, saboda da uwa da wato mata babu yadda za a yi su zama ɗaya. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Amma kuma yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin sarki duk da girman wannan laifi, Allah mai yawan afuwa ne kuma mai gafara ne. Ma'ana yana buɗe ƙofar tuba da ƙofar istighfari da nadama izuwa gare shi. Duk wanda ya irin wannan aiki, gashi dai aiki ne mummuna mai girma, ko yayi wani aiki wanda yake shi ma mai girma ne, to ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki mai afuwa ne ko mai gafara ne. Kuma ma'ana wannan akwai ishara cewa mutum ya yi ƙoƙari ya koma ga Allah kuma ya tuba, kuma ya ga waɗanne irin ayyuka ne zai yi in sun shafi kafara, domin ya ga cewa ya sauke nauyin wannan laifin da ya yi, kamar yadda ayoyi za su yi mana bayani akan wato wannan aiki ko kuma wannan magana da sahabi wato Aus ɗan Samit ya yi. A aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu. To ga bayani na hukunci da ya hau kan wato Aus ɗan Samit da shi da ire-iren shi a cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda kila zai samu jarabawa ya fada cikin irin wannan aiki na siffanta wato matar shi da mahaifiyar shi ta yadda zai ga cewa ya haramta mahaifiyar shi. To ga hukuncin da yake kan shi ta yadda zai sauke nauyi kuma ya yi kafara. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa thumma ya'uduna lima qalu, wanda ya irin wannan aiki sannan kuma ya dawo daga barin wancan abin da ya ɗora wa kanshi. Dawowa a nan gurin malamai suke cewa yayi niyyar zai koma wato mu'amala da kuma zamantakewa da iyalin shi, abin da ya shafi kwanciya aure da dai sauran abubuwan da suke da alaƙa da haka. Duk wanda ya niyyar zai yi haka, to lallai ne kafin ya kai ga kusantar iyalin shi, to abin da zai shi ne fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Abu na farko shine ya yanta wato wuya ko baiwa na musulmi ko musulma, ya yanta wato bawa daga cikin bayi musulmi. Wato wannan shine abu na farko da ake buƙata daga gare shi, ya yanta baiwa. Malamai suke cewa baiwan nan ta zama mumina, kamar yadda wata aya ta Alkur'ani ta nuna cewa idan za a yi yanta baiwa to ya kasance an samu wato baiwa wadda take mumina ce, sannan kuma ingantacciya lafiyayya wacce ba ta da aibi tare da ita. Wannan abu na farko kenan. A Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma min qabli an yatamassa, kafin ya kusanci iyalin shi. A nan malamai suke cewa kusanta iyalin nan yana da alaƙa ko ya shafi dukkan waɗansu wato Abin da ya shafi sumbanta, runguma da wasu abubuwa waɗanda ba su kai ma ga asalin kwanciyar ba, balle ma a kai ga kwanciyar. Tun kafin a kai ga haka, to lallai ya tabbatar cewa ya 'yanta baiwa. Kun ga kenan muqaddimat, abubuwa na sharan fage na kwanciya da iyali haramun ne, har shi kan shi wato kwanciya da iyalin da saduwa da su, har sai ya kasance mutum ya 'yanta wato baiwa kenan. Fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, sai yake cewa zalikum tu'azuna bih, wannan shine Allah madaukakin sarki yake muku wa'azi da shi. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya kawo mana bayani akan hukuncin wato wannan al'amari na zihari, sannan kuma ya kawo mana ga kafarar da za a yi, sannan kuma ya tsoratar da mu akan girman wannan laifi. Kun ga wannan shine ake ce ma wa'azi, abin da zai shafi bayani akan abin da wato ya ƙunshi wani hukunci da kuma abin da ya shafi sakamakon shi tun a nan duniya da kuma lahira. Zalikum tu'azuna bih wallahu bima ta'maluna khabir. Yadda kuma al'amarin yake, Allah Maɗaukakin sarki mai ba da labari ne game da abin da wato kuke aikatawa. Kenan yana da kyau bayan Allah su lura da irin waɗannan wa'azozi da Allah yake musu, kuma su nisanci abubuwan da za su kai su ga saɓawa Allah. Daga ciki akwai zihari da dai sauran laifuka kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kawo abu na farko na tsarin kafara, saboda rahama shi zai iya wa mutum bai da baiwa da zai yanta ko bai da halin yin haka, ko kuma a lokacin da yake raye yake zaune kamar wannan lokaci kila babu inda zai samu baiwa da zai yanta, sai yake cewa faman lam yastati faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Duk wanda bai samu abin da ya shafi baiwa ba, to abu na biyu shine yayi wato azumi na wata biyu a jere ba tare da yankewa ba, min qabli an yatamassa, shi ma din kafin ya kusanci iyalin shi. Malamai suke cewa wannan azumi mutum sawa'un ya fara yin shi, in ya fara a farkon wata ne, to watan in ya kasance mai 29 ne ko mai 30 ne, duka wannan lissafi ya yi daidai, babu matsala. Sannan idan mutum ya so ya fara daga tsakiyar wata, to a nan gurin zai cike wato wata kenan, misali wata biyu cikakku zai yi wannan azumi na kwana 60. In kuma ya shi a farkon wata, to in watan ya kasance mai 29 ne, to zai iya takaituwa akan haka. Kun ga kenan in watannin duk sun zama masu 29 a jere, zai kasance ya samu ragowar azumi guda biyu kenan. Kuma babu yanke wannan azumi idan mutum ya fara shi, in ba wata larura mai girman gaske ba ta rashin lafiya wanda ta fi ƙarfin mutum, ko kuma mace idan ita ce misali take irin wannan. Duk da yake a nan ba a kawo maganar mace tunda ita ba za ta yi zihari ba, muna magana ne akan namiji. Ma'ana dai yanke wannan azumi zai zamana akan uzuri mai ƙarfi ne wanda shari'a ta yadda da shi. In ko ya yanke ba da wani uzuri ba, to kenan azumin da ya yi a farko ya ɓaci, sai ya sake ɗaukowa daga farko ya kai ƙarshe. Allah ya kiyaye mu. Wannan da yana ƙara nuna mana girman irin wannan laifi. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. To idan mutum bai samu damar yin wannan azumi ba, ko bai da lafiya ba zai iya jura azumi ba, kuma da shaida na tabbatattu kuma amintattun wato likitoci, to Allah maɗaukin sarki yake cewa fa it'amu 60 miskina, to mutum ya ciyar da miskinai wato guda 60 kenan. Ya ciyar da su daga mafi rinjayen abin da ake ci a wannan gari da yake zaune, a samar musu da abinci da zai wadatar da su su ci su ƙoshi. In so samu ne a samu nama, a samu ruwa da duk abubuwan da ake ɗauka a al'adance a inda mutum yake zaune. Wannan cikakken abinci ne da zai gamsar da mutum. A samu miskinai guda 60. Idan mutum ya yi haka, shi ma wannan wato wani ɓangare ne na kafara da akan yi akan wannan laifi na zihari, ma'ana siffanta mata da mahaifiya kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan bayani kuma ya shar'anta muku waɗannan hukunce-hukunce ne da kuma waɗannan kafarori daban-daban domin ku yi imani, ku ƙara tabbatuwa akan imaninku da Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzan shi. Sannan kuma wa tilka hududullah, kuma mu sani cewa waɗannan dokoki ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma duk inda dokokin Allah suke, abin da ake so ga musulmi mumini shine ya yi ƙoƙari ya miƙa wuya kuma ya tabbatar bai taka su ba, bai haura su ba, ya ji tsoron Allah a kansu.
Sai yake cewa kuma walil kafirina azabun alim. Lalle yadda al'amarin yake, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi gurin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai masu tafsiri suke cewa wannan yana nuna mana girman laifi na abin da ya shafi wato zihari, kuma yana nuna cewa asalin zihari ɗabi'a ne na kafirai. In aka ga musulmi ya yi shi, wato ya yi wani sabon abu ne wanda bai kamace shi ba kuma bai cancanta daga gare shi ba, saboda asali ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Allah kuma yake cewa wato kafirai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu. Sai ya ci gaba da bayani yake cewa innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Lallai ne waɗannan da suke saba wa Allah Maɗaukakin sarki, suke adawa, suke gaba, suke fito na fito da shi, kuma suke fito na fito da manzan shi sallallahu alaihi wasallam, wato kubitu, irin waɗannan mutane an wulaƙanta su kuma an ƙasƙanta su, kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda aka ƙasƙanta kuma aka wulaƙanta waɗanda suka gabace su. Kenan waɗanda suka gabata na kafirai na arna cikin al'ummomi da suka gabata, haka suka dinga fito na fito suna adawa da Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzanni da aka aiko musu. Sakamakon haka da suka wato kaucewa wa'azi da ake musu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya wulaƙanta su tun a duniya, aka karkashe wasu daga ciki, wasu kuma aka hallaka su, sannan kuma a lahira suna nan da azaba, za su same ta azaba ta wulaƙanci kenan. Saboda haka irin wannan kafirai na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma ɗin an yi musu irin wannan hukunci kamar yadda aka yi wa ire-iren su masu irin aikin su. Sai yake cewa wa qad anzalna ayatin bayyinat. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyanannu, labarai na waɗanda aka wulaƙanta, aka ƙasƙanta, aka halaka, an saukar da ayoyi a kansu a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk muna karanta, muna samun labarai na Fir'aun, muna samun labarai na Adawa da irin su Thamudawa, muna samun Ashabul Aika, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Lut, duk ana kawo mana bayanai a kansu. Ayoyi bayyanannu Allah ya saukar da su akan irin yadda ya halaka kuma ya wulaƙanta waɗanda suke fito na fito ga Allah da dokokin shi. Allah ya kiyaye mu. Sai yake cewa walil kafirina azabun muhin, kuma yadda al'amarin yake, wato kafirai suna da azaba ta wulakanci, mummunan azaba tun daga duniya har lahira. Sai yake cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tashe su gabaki ɗaya, kafiran nan kenan, Allah zai tashi kowa da kowa ya mushi sakamako akan aikin da ya aikata. In alkhairi ne ya ga alkhairi, in sharri ya aikata ya ga sharri. Kafirai Allah zai tashe su, su ma ɗin ba za a bar su ba, sannan kuma ya ba su labarin abubuwan da suka aikata a duniya. Ahsahu Allahu wa nasuh. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya lissafi waɗannan ayyuka, ya ƙididdige su, alhali su sun manta. Allah Maɗaukakin sarki masani ne akan komai, ba abin da yake ɓoye mushi. Sannan ga littafai na mala'iku suna rubutu, sannan ga gaɓoɓi suna nan suna shaida, duk za a zo a bayyana su a ranar gobe kiyama. Mutane kafirai za su yi ta mamaki, duk sun manta aikin da suka yi, za su sha mamaki a ranar gobe kiyama, har za su dinga cewa me yasa ma wannan littafin bai barin ƙarami ko babba na laifi sai ya bayyana shi. Allah yake cewa wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah Maɗaukakin sarki mai shaida ne akan komai, yana halarce ya sani. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa akwai ranar da zai ga duk abubuwan da ya aikata, ita ce ranar gobe kiyama kenan. Wannan abin da ya sauka kenan. Kafin mu rufe wato shirin, kamar yadda muka sani a taƙaice ne tafsirin yake zuwa, to akwai fa'idodi muhimmai takaitattu da za mu iya ɗauka daga waɗannan ayoyi. Na farko, za mu fahimci irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tausayin masu rauni daga cikin bayin shi. Wannan baiwa Allah Khawla, wato 'yar Tha'alaba, mai rauni ce, ta zo ta ƙasƙantar da kai kuma ta miƙa koke ga Allah, ta nemi hukunci gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki da ƙarshe ya saukar da hukunci da ya yaye mata damuwarta. Duk inda muke muna cikin damuwa, mu miƙa al'amarinmu ga Allah, Allah zai yaye mana dukkan wannan damuwa. Sannan daga cikin wato rahamar Allah ga wannan al'umma, ga bayin shi, shine ya saukar mana da kafara na shi wannan abin da ya shafi zihari.
Ya zamana ba kafara guda ɗaya ba, kafara nau'i nau'i har guda uku. In baka da dama da za ka yi wannan, ka yi wancan. Na farko, mutum ya yanta baiwa. In bai da damar yanta baiwa, ya yi azumi 60 a jere. In bai da damar haka, mutum ya ciyar da miskinai 60. Wannan ita ma rahama ce. In baka samu wannan ba, ka yi wancan. In baka samu wannan ba, ka yi wancan. Sannan abu na uku daga cikin fa'idoji shine wato Allah maɗaukin sarki da ƙarshe da yake mana bayani akan hukuncin abin da ya shafi zihari, sai ya ambaci kafirai, yake cewa walil kafirina azabun alim, kafirai na da azaba mai raɗaɗi. Kuma ya kawo bayani akan kafirai masu fito na fito ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yake nuna mana kenan abin da ya shafi zihari ɗabi'a ne kuma aiki ne na kafirai, wanda kuma mumini musulmi bai kamata ya siffantu da irin ayyuka na kafirai ba. Sai mai ƙoƙari mu nisanci irin waɗannan abubuwa wanda asali kafirai ne aka san su da aikata su, balma wasu ayyuka ne na jahiliya. Allah ya sa mu dace. Kuma a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wato shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما.